Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. Ina yi muku fatan alkhairi. Kamar yadda aka sani, sunana Aminu Sayar Kaduna, wanda aka fi sani da Jahilin Malami. Ina so in yi wata nasiha ne wato akan masana'antar mu ta Kannywood, masana'antar shirin fina-finan Hausa, wanda ina so in ji hankali akan manyan da ke cikin wannan harka da kuma ƙananan da ke ciki, akan abubuwa da ake wanda ba su dace ba wasu lokuta. So ya kamata a ce shugaban tace fina-finai ya ɗau mataki a kai. Sa'an nan shugaban tace fina-finai, hankali zan ƙara janyo akan ka shine ya kamata ka zama mai adalci, mai gaskiya kuma da amana, saboda an ɗora ka a wannan kujera ne saboda kai gaskiya, ka yanke hukunci ga dukkanin abin da aka ɗora ka a kai, ba kai saɓanin haka ba, saboda Allah na kallon ka. Akwai abubuwa da wasu mata suke a wannan harka, wato musamman shiga ta banza wadda bata dace ba, da kuma wasu wasanni da za ga wasu suna yi, wato na riƙe juna, mata da maza suna wasanni wanda bai dace ba a gaban kyamara ko kuma a bayan kyamara, wanda idan mun yi a bayan kyamara Allah na kallon mu, idan kuma kai a gaban kyamara jama'ar duniya suna kallon mu da Allah gabaki ɗaya. So da Allah ina kira a gare mu da mu gyara dukkanin abin da zai bata mana suna a wannan harka, da dukkanin abin da kuma zai bata addinin mu, ya bata mana al'adar mu. Ya kamata tunda muna kiran kanmu musulmai kuma Hausawa masu shirin fim a wannan harka, to da Allah mu kiyaye dukkanin abin da zai kawo saɓani ga Ubangijinmu wanda zai fushi da mu, ga ya zama cewa dukkanin abin da muka biya albarka ba. Idan har muna buƙatar albarka a wannan harka tamu, mu gyara ta da kanmu, za mu iya gyara ta. Idan kuma muka ɓata, da kanmu za mu iya ɓata ta. So dan Allah dan Annabi ina kira a gare ka, shugaban tace fina-finai, kar kai san kai ga dukkanin wanda ya ba daidai ba, mace ko namiji, duk kusancinka da shi ko duk kusancinka da ita, dan Allah kai hukunci, ka ɗau mataki yanda ya dace. Na gode, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, sunana Ya'u Goza, kuma ina ɗaya daga cikin wanda suke shirin fim musamman ta nan Kaduna. Su shawara ne nake son in ba ma 'yan shirin fim musamman na Kaduna da ma ko'ina. So ya kamata a ce da manyanmu da ƙanana mu so junanmu, kuma wanda yake buƙatan wani taimako ko wani gudunmawa sai a taimaka a bashi, saboda yanayin rayuwa kowa yana kallon yadda dai rayuwa take, yau gare ka ne, gobe ga ɗan uwanka. So takaitaccen shawarar da nake so in ba wa 'yan uwa na wannan masana'anta kenan.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Aminu Sayar Kaduna, wanda aka fi sani da Jahilin Malami. Ni ma to ni dai ina tunani na shakka ni dan Kaduna ne, dan Kano ne, dan Jos ne, dan Bauchi ne, dan ina ne, amma ni dai na sani cewa yan Kaduna suna ƙoƙari sosai, haka yan Kano suna ƙoƙari. To amma ni dai garin nake gaskiya dalilin yasa ba a ci gaba shine fyaɗe yayi yawa. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Da fatan dai ka zo min da albishir mai kyau.
Kai, kullum korafin ki kenan. Albishir, albishir. Har yanzu ban samu aiki ba.
Har yanzu ka ce baka samu aiki ba?
Ban samu ba.
Ya kamata ka sani, ba digiri za ka kawo min kwalin takarda ita a gida ba in ka aure ni. Abin da ya kamata ka yi, ka samu aiki ko yaya yake, ka fito mai aure. Wannan wani kalar rayuwa ne? Haka kake so mai ta zama? Haka kake
Ji ko? Ni fa na gaya miki. Nan gaba mai kuɗi ne. Haƙuri za ki yi. Ko da da turin baro, ciyar da ke. Ga kwali na hannuna. Ni fa na gaji. Na je neman fenti ban samu ba. Na je neman tsaron shago ban samu ba. Na je gidan kifi ban samu ba. Na je an ɗauke ni ɗinki wata 6, ko Zariya ban yi ɗinkawa ba. Na kasa. Na je koyan aikin editing. Shi ma yanzu shi nake koya. Har yanzu ban iya yanka hoto ba. Ya kike so?
In tambaye ka wani abu. Ba ka gani yanzu ko wasu ganin ba ka ganin wasu mutanen a kan titi suna sai da mask ga su nan? Shi ma ai sana'a ne. Sannan ga wannan drinks za ka iya saida ka riƙe a hannunka, shi ma sana'a ne. Kar ka raina kwabon kuɗi. Ko yaya kai amfani da shi zai za ka iya zama cewa ka zama shahararren mai kuɗi. Da kaɗan ake farawa ake cin ribar rayuwa. Ba za ka taɓa cewa lokaci ɗaya ba ka zama mai kuɗi. Ba haka ba zai taɓa yiwuwa ba.
To shi kenan. Yanzu da kike son fito mu yi aure. Yanzu da kike son fito mu yi aure. Kuɗin auren kin yi alƙawari zai fito daga gidanku. In ya so ni sai in ta buga buga abin da zan ciyar da ke.
Na ce ka ni dai ina son. Tunda ina son ka, me za ka damu kanka? Kuɗin aure ba? Ni zan gaya ma mahaifina na yafi ina son ka.
To akwati fa?
Ba akwati nake so ba, ba kuɗinka nake so ba, kai nake so, kai zuciyata take so ba wani ba.
To shi kenan. An gama. Yanzu abin da za a yi shi ne. Na ji na amince. Ni ma zan je in sami yan uwana da iyayena. An gama magana. Ba dai za ki komai ba?
Zan yi komai, haka nake so in ci.
To shi kenan. Na tabbatar zan samu aiki. Ko da turin baro zan je in ci gaba da yi. Ina zuwa gurin editing ɗina. Har in koya in iya. Yau da kullum ake gudu. Ko ba haka ba?
Haka ne.
I love you.
I love you.
Hello.